Bismillahir Rahmanir Rahim. Manal. Babi na 92. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Kusan ƙarfe 10 takarda ta iso mata daga ofis ɗin HOD. Ba ta komai bace sai ta tafiyar su, komai an kammala. Na ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Sannan kuma iya su da za su yi tafiyar an ba su hutun zuwa aiki gobe. Idan ma daga yau mutum zai wuce gida, duk an ba su dama. Amma sai zuwa break bayan an yi zama da su. Su yi shirin su kawai don jibi insha Allahu ƙarfe 5 na yamma jirgin su zai ɗaga. Ajiyar zuciya kawai Manal ta sauke a hankali. Za ta ƙarasa ayyukanta kawai yau ɗin nan, ita kan ba za ta tafi hutu yau ba. Ƙarfe 2 suka shiga meeting. Sai a lokacin ta ga sauran waɗanda za su yi tafiyar da su. Ashe har da cikin manyan ma. Don akwai CFO, sai CMO da kuma WCD da sauransu. Sun yi nisa a meeting ɗin kafin CEO ya shigo shi da assistant ɗinsa. Bayan sun zauna ya nemi afuwar jinkirinsa, a cewarsa yana da baƙi ne. Manal ɗagowa ta suka haɗa idanuwa, da sauri ta janye nata. AS ne ya musu bayanin abin da za su je su yi, don kowa da fanninsa. Tare da karanto musu dokokin tafiyar, za su yi kwana 10 ne. Kenan za su dawo azumi na da kwanaki 8. Don yau saura kwana 4 a fara azumi. Daga ƙarshe ya ce kowa zai ga alert na kuɗaɗe a cikin account ɗinsa domin shirin tafiyar. Bayan ya gama jawabinsa ya koma ya zauna, AA ya dube su a dakensa. Idanuwansa ya sauke a kan Manal a karo na barkatai. Sai dai yanzu ita ba kallonsa take ba, tana magana ne da Yakub ƙasa-ƙasa. Da alama akwai bayanin da yake mata da bata gane ba a maganar AS. Shi ma janye nasa yanayinsa na canzawa. Sannan ya fare musu nasa jawabin cike da gargaɗin da ya saka Manal ɗagowa ta dube sa. Harara ya sakar mata a kaikaice. Wani gefen kuma nasiha ce, kana ya rufe da addu'a. Daga haka meeting ɗin ya tashi. A tare Manal da Yakub da ke mata sallama suka fito. Sai kawai ji ta an riƙo hannunta. Jowa ta da sauri suka ido huɗu kuwa da mai gayya mai aiki. Wani banzan kallo ya mata. Sannan ya zuba ma Yakub wani kallon gargaɗi da ya saka shi barin gurin da sauri. Airport. Cike da farin cikin dawowarsa ƙasar haihuwarsa bayan dogon hutun da ya sha na watanni 3 yake fitowa a jirgin. Ya yi fresh da shi don ma tsufa ya cinye komai. Ƙafarsa na gama sauka bisa ƙasa idanuwansa ya sauka akan amaryarsa. Gefe kaɗan Ola ne da Rabilu, sai sauran yaransa dai na siyasa. Senata Bukar Kaugama ya wani irin murmushin jin daɗi mai cike da ma'anoni. Don duka abu biyu ne ke ɗawainiya da shi. Farin cikin dawowa ƙasarsa a gaɓar da zai mallaki 'yar shilar amaryarsa Manal, da kuma kewar ƙasar tasa ta haihuwa. Babu kunya amaryarsa ta zo ta rungume sa tana masa barka da zuwa cike da farin ciki. Cikin irin nasu salon na manyan ƙasa ya wani irin bubbuga bayanta da ɗan yi mata kiss a gefen fuska. Sannan ya janye ta daga jikin nasa ya riƙe mata hannu. Sai a lokacin su Rabilu suka yi wajen su suma. Fuskokinsu da farin ciki suke musu barka da zuwa. Shi ko yana amsa musu da kulawa. Ba su wani ɓata lokaci ba suka ɗunguma inda jerarrun motocin da suka zo tarbarsa suke. Nan aka buɗe masa wadda ta fi kowace ɗaukar ido, shi da amaryarsa suka shige. Motocin na fitowa a airport ɗin tawagar uwar gidansa na isowa ita ma tarbar tasa. Suna ta saurin ganin sun makara. Sai dai kuma ba su dace ɗin ba. Direbanta da ya lura da motocin ne ya ce mata, "Ranki ya daɗe, ai kamar His Excellency ɗin ma fa gashi can fa har sun fito." Da sauri ta kalli motocin ita ma. Bas kuwa motocin gidansu ne. Sai dai mota da ta tabbatar yana a ciki ta san tana gidan amaryarsa a ajiye. A take ranta ya matuƙar ɓaci. Cikin fushi da jin zafi ta ce masa, "Kaga, maza maza mu bayan su." Babu musu direba ya ribas, haka ma direban da ya ɗauko yaranta shi ma. Sai ma'aikatan gidanta. Motar ƙawayenta ce ƙarshe. Don kuwa shiri ta na musamman akan dawowar nan tasa yau tare da shirya musu wani ƙwarya-ƙwaryar liyafa. Don ranar ta yi daidai fa da ranar anniversary ɗinsu. Motocin su amarya na gama shiga mai gadi zai mai da gate ya rufe na uwar gida suka iso. Dole ya dakata don a guje suke.
Fuskar Sanato Bukar da murmushi ya fito a motar. Dan amaryar tasa ce ke zuba masa iskanci a motar, shi ko yanar ke mata. Da ƙyar ma ta bari suka fito. Sai dai me? Yana gama fitowa uwar gida ran gida na tsayawa a gabansa kamar wadda aka jeho. Hamshakiyar mace da ta amsa suna mace. Don kuwa su ne manyan mata. Amma kuma iya yi na Sanato sai ya ce wai baya son ƙiba. Shi ma fa kuma ƙaton gaske ne. Yanda uwar gidan ke kallonsa cikin ido dole ya ƙarƙaro murmushi tare da ɗan rungumota yana faɗin: "A'a, ko kuma maimakon airport nan kuka yo?" Ita ma a maimakon bashi amsa ɗagowa kawai ta daga jikinsa. Sai kuma ta kama hannunsa a dake ta ce masa, "Mu je ko? Ga mutane a waje na jiran mu." Gabaki ɗaya duburburcewa Sanato Bukar ya nemi yi. Don kowaccensu da shirinta take an kai sunansa wajen tica na zaure. Ya kalli amarya ya kalli uwar gida. Kowacce ta haɗa fuska abinta kamar dai a fim. A ransa faɗi yake, wadda duk za ta ɗauke ni gaba ɗaya daga hannunku ta kusan zuwa tula-tula kawai tulayen banza. Amarya ‘yar ce ya sani, ita kuma uwar gida ba ta da yawan magana. Amma ita ma fa ba daga baya ba ta san inda take dafa shi. Duk rashin mutuncin da yake musu, musamman ma ita, babu kalar wanda bata gani ba. Fu amarya ta shige ciki ita mai zuciya. A zatanta zai biyo bayanta kamar yadda yake yi mata idan su kaɗai ne. Musamman ludayinta na kan dawo. Ba ta san yanzu akwai Manal ba. Wannan ya ba ma uwar gida dama ta janye shi suka wuce. Idan Manal ta ce yadda ta ga fuskar AA hankalinta bai tashi ba, ƙarya ta yi. Ita shaida ce tun suna ƙanana ya tsani ya ga tana kula wani. Ko ‘yan uwansa su Fauzan dan bai da yanda zai yi ne kawai. Addu'a ta shiga karantowa a zuciyarta ita dai. Dan yanda ya damƙi hannunta ma ji take tamkar ta fasa kuka. Suna shiga ofis ɗinsa a kusan tsakiya ya sakar mata hannu. Ba tare da ko kallonta ya sake yi ba ya wuce kujerarsa ya zauna. Aikinsa ya ci gaba da yi tamkar ma ya manta da ita. Ita ma tun tana basarwa har ta koma satar kallonsa. Ƙarshe ma sai ya kai mata zuba masa idanuwa kai tsaye. Kusan mintuna 20 ta ji ƙafafuwanta na neman gazawa. Zuciyarta kuma na ta angiza ta akan ta je kawai ta bashi haƙuri. Don ita ma fa abin da ya sake fargar da ita alaƙarta da Yakub ba dole ne ta tsaya a matsayin da ya dace. Ba kamar da da suka ɗan fara ba. Ko dan darajar aure da kare mutuncin wanda yake a matsayin mijin nata kuma ogansa a ma'aikatar gaba ɗaya. Sai kuma nasihar Amida ne na ma da Ummu da take ta faman kai kawo a ranta. Ba su ce ta wulaƙanta kanta ba, amma sun gargaɗe ta ta sauke nauyin da ke kanta musamman a gaɓar da ta san abu kuskurenta ne. Gyara tata shi ma zai saka ya gyara nasa kurakuran su gina kyakkyawar rayuwar aure mai nagarta. Don ita wannan rayuwar tasu ta yanzu tana da bambanci da wadda suke ta baya ta ƙuruciya, musamman ga ita da take ƙarama sosai. Tunda kuwa a can bayan ta san na gaba yayi gaba. Kawai dai ita da shi ɗin ne haɗuwar jini ce ba wai abotar kai da kai ba. A hankali ta fara takowa zuwa inda yake tamkar mai koyon tafiya. Maimakon zama a bistoce ya kai tsaye inda yake zaune ta zagaya. Kusa da shi kaɗan ta ja ta tsaya, hakan da tai sai ya saka zuciyar AA ƙara gudu a ƙirjinsa. Dama can ba wani aiki yake yi ba. Dan jiya ba ma ya fahimtar komai. Ya san shi ma yana da kishi mai ƙarfi a kanta. Da haka yake so ta gane kuma ta kiyaye. Duk da kuwa sanin hakan a gare ta game da shi ba sabon abu ba ne ai. Amma ya fahimci kamar ta manta ne. Eh, ta kira shi da sunan da bakinta ya fara jinsa. Gashi kuma yanzu ya bi sa. Don wasu da yawa a yanzu ba ma za su iya tantance ainihin sunansa ba. Sai kawai AA Darma. Duk da harbawar da zuciyarsa ta shiga yi a ƙirjinsa saboda tasirin kiran sunan nasa bai kalle ta ba. Aikinsa kawai yake kamar gaske. Besti, fushi kake da ni? Fushi fa babu kyau. Ta faɗa tana leƙa fuskarsa cike da shagwaɓa. Nan ma tamkar dutse haka yi mata shiru. To ita ma fa zuciyarta ta fara hawa. Da haka ta yi shiru kawai tana kallonsa. Tsawon mintuna 3 ta ga ba kulatan zai yi ba kawai sai ta nufi hanyar barin wajen. Karo na farko ya ɗago idanuwa ya bi ta da kallo. Ita kuwa ta wuce fu alamar da ita ma ta hau sama.
Shi ma ai ya san yadda ya tsani yayi magana ai mai shiru, haka ita ma ta tsani ɗabi'ar. Har ita zai nuna ma zuciya da kishi? Ita jiya ba ɗaukar ta ya kai ta wajen budurwarsa ba don wulaƙanci? Amma me ta ce masa? Sai shi don kawai ya ganta da abokin aikinta? To shi kenan kuma ba za ta dinga mutunci da mutane a ofis ba? Tana gama fita daga ofis ɗin ya watsar da fayil ɗin hannunsa da ke kan desk ɗin. Sai kuma ya buga shi da ƙarfi ya juya kujerar ya kalli bangon da ya kasance glass. Manal na shiga ofis ɗinta kayanta ta tattara tsaf ta fitowarta. Duk inda ta gifta gaishe ta ake yi. Sai kuma suka ƙara ba ta haushi. Allah ya so ta sanda ta fito harabar kamfanin duk ana ciki. Sai security ne kawai ke ɗan kaiwa da kawowa. Su ma duk wanda ta gifta sai ya gaishe ta. Direban AA da ke cikinsu yana fira yana hango ta ya taso da sauri gaishe ta yayi. Tare da faɗin bara ya ɗauko mota. Amma sai ta ce da shi kar ya damu, Abba na jiranta a waje. Jin ta ce Abba ya sa shi dakatawa, haka ta fita daga kamfanin a ƙafarta. Tun fitowar ta harabar kamfanin sosai idon AA ya sauka a kanta. Har magana ta da direbansa da gaisuwar da security suke mata duk ya gani. Kawai dai baya jin me suke faɗa ne. Jiya zuciyarsa ta fara hassala. Daga zaunen da yake ba zai iya ganin ta ba yanzu saboda ta fita a kamfanin. Don haka ya miƙe tare da matsowa jikin gilashin. Sai kuwa ya hango ta ta tsaida mai tasi ta shiga. Idan AA ya ce zuwa yanzu zuciyarsa ba ta yi kumburin da take neman fashewa ba, ya yi ƙarya. Shi yarinyar nan za ta wulaƙanta da mutuncinsa a garin nan tana matarsa ta shiga taksi. Shi za ta yi ma laifi ta fi shi zuciya kuma? Amma ai ta zo ta lallashe ka ka ƙi kula ta ko? Wani sashi na zuciyarsa ya faɗa. Jiya kamar ya kai ma zuciyar tashi naushi, amma dai ya daure. Wajen ya bari ga baki ɗaya, sai ma ya koma rukunin kujerun ofis ɗin ya zauna. Don ya san ko aikin zai ce zai ci gaba da yi shirme kawai zai ta tafkawa. Manal dai ta isa gida lafiya abinta. Allah ya so a wallet ɗinta akwai kuɗi, haka ta cire ta biya shi ta cikin gida. A ƙasan makoshi AA da ke bibiyar ta ta hanyar GPS tracker ya sauke ajiyar zuciya. Sai kuma ya kife wayar a saman duk sai kwantar da kansa da bayansa jikin kujerar da yake lumshe idanuwansa. Manal na shiga Nuratu da Hajiya Turai na fitowa a mota. Da alama kuma zuwansu kenan. Idon Manal ne ya sauka akan katon akwatin da Bola ke fitarwa a boot. Ta yi niyyar wucewarta sai wata zuciyar ta gargaɗe ta da hakan ko don Hajiya Turai da ke babbar mace. Dan za ta yi sa'a da amunsu koma ta girme ta. Duk da ta lura da kallon banzar da Nuratu ke mata sai ta watsar da ita. Kaɗan ta matsa kusa da su ta gaida Hajiya Turai da ke kallonta ita ma irin kallon ƙasan idanuwan nan na ƙurilla. Bata kuma jira jin yadda za ta amsa mata ba ta yi gaba abinta. Daga Nuratu har Hajiya Turai bin da suke da kallo. Tsakin da Nuratu ta ja ya sa Hajiya Turai faɗin, "Oh, ko dai ita ce Manal ɗin?" Baki Nuratu ta taɓe a gadarance ta ce, "Wai fa mami ita ce. Shegiya baƙar banza tana tafiya tana murguɗa mutane ɗuwawu. Don a san tana da su ko?" Hajiya Turai da ke bin Manal ɗin da kallo har yanzu ta ce, "Yoni baby, yarinyar nan ma na da muhimmanci kuwa a gidan nan? Kamar fa daga wajen aiki take a kafa, alamar tasi ce ta ajiye ta. A ce duk motocin gidan Darma a ce surukar gidan nan na hawa tasi, kuma matar AA duk dukiyarsa?" To mami, dama ai ba aikin asiri ba ne yasa ta shigo gidan? Tunda dai ya riga ya gama da ita tun a titi, wace soyayya za ta gani kuma? Ba dai na shigo gidan ba? Sauran asirin ma don ubansa zan ƙarasa karya shi ne. Ana gama bikinmu za ta ware. Dan sai ta shaƙi bakin cikin shagalin da za a yi na bikinmu kafin na sa ya sake ta. Sosai Hajiya Turai ta sanya dariya tamkar wasu ƙawaye ta bata hannu suka tafa. Daga haka su ma suka nufi sashin mami cike da nishaɗi. Oho, Manal ma bata san suna yi ba. Tana shiga sashin Ummu sama ta wuce abinta. Nan ta samu Ummu da bakuwa. Manal ta gaishe da kyakkyawan matar da Ummun. Ita kuwa cike da kulawa take tambayar Ummu, "Hajiya Fati, ko dai ɗiyar tamu ce?" Murmushi Ummu ta ce mata, "I, ita ce Hajiya Shuwa." A a a kai, masha Allahu. Yarinya da rarriya kyakkyawa haka ga nutsuwa.
A ruwan idon autanki bai tafi a banza ba ashe. Ashe ya san me ya taka. Ashe ya san me ya taka da yake son motsowa a cikin dubu. To Allah ya sanya albarka a cikin auren nasu. Ummu da ke ta murmushi ce ta yi murmushi sosai ta ce mata amin ya rabbi. Sai kuma ta kalli Manal da ke nufar hanyar bedroom. Baby, wai har kun tashi ne, ina bestin naki? Cikin danna komai Manal ta yi ma Ummu bayanin su ai an ba su damar zuwa su shirin tafiyar jibi ne. Ummu ce ta yi jim ta ce a'a, to tafiyar ta tashi kenan. Manal ce ta yi murmushi ta ce eh Ummu, daga haka ta shige ta bar su. Hajiya Shuwa daga baki ɗaya Manal ɗin ta ƙara burge ta, ta kalli Ummu ta ce kai masha Allahu. Jibiyan da ta saki jiki da ke tamkar ba surika ba? Haka na so mu rayu da Amisha amma ƙawayen banza suka yi mata huɗubar tsiya. Shi yasa yanzu na ce masa aure zai ƙara. Dan na gaji da ɓacin rai Hajiya Fatima. Wani lokacin idan aka juya min kan yaron nan ko kallo ban ishe shi ba. Shi yasa kika ga na yi tafiyar nan Maroko ko sallama ban miki ba. Shi ma kansa bai san na tafi ba sai bayan kwana 3. Murmushi Ummu ta kana ta kalli Hajiya Shuwa ta ce mata, ki yi haƙuri Hajiya Shuwa, jarabawa ce, kowa kuma da irin tasa kuma. Amma Amisha ta ba wa kowa mamaki. Dan ni dai ina ganin ta shiru shirin nan ban yi zaton haka a gare ta ba. Ni kaina yanzu saboda ta san yadda muke da ke ba ta shigowa gidan nan. Har muka ci bikin nan muka tare bata leƙo ba. Shi ma Amir ɗin Fauzan ya ce bai je mana ɗaurin aure. Shi ne ma ya haɗa su faɗa, shi ne yake ce masa ai dama Amisha ta ce ba son su muke ba. Ni ce ke zuga ki kina wulaƙanta masa mata. Ni ko na ce ma Fauzan ya bar sa baya cikin hayyacinsa ne. Ƙwafa Hajiya Shuwa ta ranta na sake mata zafi da halin ɗan nata ɗaya tilo namiji. Su Hajiya Shuwa su ne maƙwabtansu Ummu ta hannun damarsu. Asalinta 'yan Maroko ce garin Libya. Daga can mijinta Alhaji Mubarak Keti ya auro ta. Yara biyu suka haifa kacal a duniya. Amir shi ne babba. Bayan haihuwarsa ma ta jima ba ta sake haihuwa ba har ta haƙura sai ga ciki. Sun yi farin ciki sosai ita da mijinta. Allah ya sauke ta lafiya ta haifi mace kyakkyawa, ita ma suka saka mata Amira. Bayan haihuwar Amira kuma bata sake yin wata ba. Yarinyar na da shekara 10 a duniya Allah ya ma Alhaji Mubarak rasuwa sakamakon bugawar zuciya na dare ɗaya da ya samu. Shi ɗin babban ɗan gwagwarmaya ne kuma ɗan siyasa ta wani gefen. Duk da dai bai saki jiki a siyasar gabaki ɗaya ba, yana kuma kasuwanci sosai. Ya tafi ya ba su da yaransu biyu, ita ta ci gaba da kulawa da rayuwarsa har girma. Duk da dai sanda ma ya rasu Amir ya shiga university yana first year ɗinsa. Amira ce ke firamare 4. Ta sha wahala da dangin mijinta don dukiyar 'ya'yan nata komawa ta ta tsole musu ido. A cewarsa ai ta ɗan uwansu ce ya tara. Ba zai yiwu ya auro ta daga wata ƙasa ba daga sama ta zo ta mamaye komai ba. Aiko suka ƙulla mata akan ta ba su yaran su ci gaba da riƙewa da dukiyar, ita kuma ta koma ƙasarta. Hankalinta ya tashi don babu wanda take tausayi irin Amira. Nan fa ta shiga faɗi tashin ganin hakan bata kasance ba. Tana neman taimakon abokan mijinta amma me kowa sai ya nuna sai in ta amince za ta aure shi zai yi hakan. Wasu ma da iskanci suke zuwar mata. A cikin wannan kai kawon ne ta haɗu da ambasada Aliyu Darma. Ta dalilin nashi abokin shi ma ya kasance abokin mijin Hajiya Shuwa. Shi ma dai ya yi mata maganar banza ne ta fito ranta a ɓace, shi ne suka ci karo da Abba da ya ji komai. Dan ya yi ƙoƙarin shiga ofis ɗin ne ya ji kalaman abokin nasa sai ya tsaya. Amsar da Hajiya Shuwa ta bashi ta matuƙar burge sa. Da ta fito kuma ya ganta mace mai kamala da nutsuwa. Bai ce komai ba a lokacin ta wuce ya shige. Bai kuma nuna ma abokin nasa ya san komai ba shi ma. Sai da ya dawo gida ya sanar ma Ummu komai, hankalinta ya tashi baiwar Allah har da kukanta. Ita ce ta ƙarfafa Abba suka shirya taimakon Hajiya Shuwa. Washe gari ta je har gida ta same ta. Zuwa ranar kuma Hajiya Shuwa ta sallama don Ummu ma ta same ta tana haɗa kayanta. Tana kuma shirya nasu Amira domin danƙa ma dangin uban nasu kamar yadda suka buƙata. Allah sarki na Allah baya ƙarewa duk rintsi. Wannan ita ce kalmar da Hajiya Shuwa ta faɗa bayan Ummu ta gama mata bayanin abin da ya kawo ta. Daga haka ta rungume Ummu tana kuka. Wannan shine sanadin tarayyar su. Abba ya tsaya mata akan komai har Abba ya tsaya mata akan komai har sai da aka yi mata tsakani da dangin mijinta, wato Alhaji Mubarak. Ai kuwa sai aka yi ta gulma ai Abba santa yake yi. Dan har mami ma ba santa take ba kuma ta tsargu da hakan. Musamman da ta roƙi Abba ya sai filinsu da ke kusa da su. Da lokacin su suna a zone 4 ne. Da farko Abban yaƙi. Gudun kar a ce ta ba su ne shi yasa suka taimake ta. Sai da ta yi ta roƙonsa da tabbatar musu zamansu a
Ina masu cewa mun yi amfani da magungunan gyaran breast kala-kala amma duk ba mu dace ba. To ku share hawayenku. Mun zo muku da mai tula-tula na ruwa, sannan akwai na ƙwaya wato na haɗiya, duka kuma na gargajiya ne. Kar ku ji na ce ƙwaya ku yi tunanin na bature, a'a, namu ne na gargajiya. Saboda a ɓangaren magungunan gargajiya an samu ci gaba kala daban-daban. Mu ma yanzu muna iya sarrafa magungunanmu na gargajiya su zama cikin sauƙi wanda za ka iya haɗiya. Don haka mai tula-tula za ki iya siyan na ruwa ki sha abinki, za kuma ki iya siyan na ƙwaya ki dinga haɗiya cikin sauƙi. Saboda akwai wanda suke cewa suna son amfani da sabaya amma ba sa shan madara ko zuma. Don haka wannan mai tula-tulan ya zo da sauƙi kuma cikin sati 2 kacal za ki zo ki yi wa Hajiya Mira godiya. Kun san ba na kawo muku magungunan da ban yarda da ingancinsu ba, sai an gwada na tabbatar, domin ku mata a koda yaushe na Hajiya Mira ne. Ga masu buƙatar mai tula-tula na gyaran breast, sabon magani daga kamfanin Mirabi Herbs, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 08163923333, wato 081 63 92 33 33, ko kuma 08142800199, wato 081 42 80 0199, ko ka kira 07068558096, shi ne dai a Turanci 070 68 55 8096.